To yanzu kuma sai a dakaci cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Ƙasar Iran ta ce hamshe ƙasar Isra'ila na dab da rushewa, kuma sulhuntawa da ita ba zai amfane ta ba. Sojojin Siriya sun yi lugudan wuta kan sansanonin 'yan ta'adda a lardin Idlib da ke arewacin ƙasar. Sannan za ku ji cewa ƙasar China ta ce dangantakarta da ƙasar Amurka ta shiga hali mafi muni a tarihin dangantakan ƙasashen biyu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ya bayyana cewa duk wata yarjejeniya da hamshe Isra'ila ba zai amfane ta ba, don ta kama hanyar rushewa saboda ta'asan da take aikatawa. Kamfanin dillancin labaran Iran Press IP ya nakalto Nasir Kan'ani yana faɗar haka a jiya Talata, ya kuma ƙara da cewa duk ƙoƙarin sulhuntawa da ƙasashen musulmi ba zai amfane ta ba, kuma ƙasashen da suka yi haka sun yi abin da bai dace ba, ganin yadda hamshi ƙasar Isra'ila take kisan Falastinawa a duk ranar Allah. Nasir Kan'ani ya bayyana haka ne a yayin da yake ansa tambaya dangane da buɗe ofishin jakadancin hamsin ƙasar Isra'ila da aka yi a ƙasar Bahrain a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Ya ce mika hannu abota ga haramci ƙasar Isra'ila da wasu tsirarun ƙasashen musulmi suke yi ba zai mai da al'ummar Falasɗinawa baya kan hanyar ƙwatar ƙasarsu daga hannun Yahudawan ba, kuma ba zai hana haramci ƙasar Isra'ila rushewa ba. Jami'in diplomasiyan ya ƙara da cewa dukkanin al'ummar musulmi a duniya suna tare da Falasɗinawa, kuma kyakkyawan misali shine abin da ya faru a ƙasar Libya a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, bayan da ministan harkokin wajen ƙasar ta gana da wani jami'in gwamnatin haramci ƙasar Isra'ila a ɓoye, amma asirinsu ya tonu. Sojojin ƙasar Syria sun yi lugudan wuta kan sansanonin mayaƙan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suke mamaye da wasu yankuna a lardin Idlib na arewacin ƙasar Syria a jiya Talata. Kamfanin dillacin labaran Iran Press IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa sojojin ƙasar ta Syria sun yi amfani da makaman igwa ko kuma artillery a farmakin da suka kai wa 'yan ta'adda waɗanda suke samun goyon bayan gwamnatin ƙasar Turkiyya a kudancin lardin Idlib. A ranar Litinin ma dai sojojin ƙasar ta Syria sun yi lugudan wuta kan tungan wa'annan 'yan ta'adda a yankin. Labarin ya ƙara da cewa duk tare da ƙorafe-ƙorafen da gwamnatin ƙasar Syria take yi, ƙasashen Amurka da Turkiya sun ci gaba da mamayar arewacin ƙasar Syria, sannan kowannensu ya ci gaba da goyon bayan wata ƙungiyar 'yan ta'adda a yankin don hana zaman lafiya a yankin arewacin ƙasar ta Syria. Banda haka, gwamnatin ƙasar Amurka ta ci gaba da satar ɗanyen man fetur da kuma albarkatun gona na ƙasar Syria da ke yankin da take mamaye da shi da sunan yaƙi da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Daesh. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Mai magana da yawun ƙasar China a ofishin jakadancin ƙasar da ke birnin Washington na ƙasar Amurka ya bayyana cewa harkokin tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ya shiga wani mummunan hali saboda shingaye masu tsanani wa'anda Amurka ta sanya wa ƙasar China. Amma duk da haka ƙasashen biyu na daga cikin ƙasashe wa'anda suke aiwatar da harkokin kasuwanci mai yawa a duniya. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta nakalto Leo Bingi, kakakin ƙasar China a ofishin jakadancin ƙasar China da ke birnin Washington, yana faɗawa kafafen yada labarai a jiya Talata kan cewa mummunan halin da harkokin kasuwanci da tattalin arziki tsakanin ƙasarsa da ƙasar Amurka suka shiga ya shafi ɓangaren zuba jari tsakanin ƙasashen biyu, haraji mai yawa na shigo da kayaki zuwa ƙasashen biyu, da kuma takunkuman tattalin arziki na ɓangare guda wanda gwamnatin ƙasar Amurka ta ɗora a ƙasar China. Bingi ya ƙara da cewa a halin yanzu ne ƙasar China a karon farko ba ita ce abokiyar kasuwanci da tattalin arziki mafi girma ga ƙasar Amurka ba a cikin tsawon shekaru 15 da suka gabata. Kakakin ƙasar China ya kammala da cewa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ya kai koli ne a shekara ta 2016, kuma tun lokacin ne yake ja da baya. Labarin ya kara da cewa a ziyarar da sakataren harkokin kasuwanci na ƙasar Amurka ta kai birnin Beijing na ƙasar China a kwanakin da suka gabata, ta tabbatar da hakan, amma ta buƙaci ƙasashen biyu su tabbatar da cewa matsalolin da ke tsakaninsu bai cutar da kowanne daga cikinsu ba.
Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahian ya bayyana cewa sakin kuɗaɗen Iran wa'anda suke tsare a bankunan ƙasar Koriya ta Kudu tun shekara ta 2018 ya buɗe wani sabon shafi na dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Abdullahian yana faɗar haka ne a zantawarsa ta wayar tarho da takwaransa na ƙasar Koriya ta Kudu Park Jin a ranar Litinin. Ya kuma ƙara da cewa kyautata dangantaka da ƙasashen yankin Asiya na daga cikin manya-manyan manufofin harkokin waje na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kafin haka dai, a makon da ya gabata ne gwamnatin ƙasar Amurka ta cimma wata yarjejeniya da ƙasar Iran dangane da kuɗaɗen ƙasar wa'anda Amurka ta tsare ba bisa doka ba a bankunan ƙasar Koriya ta Kudu. Bisa wannan yarjejeniyar da ya ƙasar Iran za ta yi amfani da kuɗaɗen nata fiye da dala Amurka biliyan 6 don sayan bukatunta daga bankin Switzerland, amma bukatu wa'anda ba su shafi kayakin da Amurka ta hana a saya da kuɗaɗen ba. A ranar 12 ga watan Agustan da ya gabata ne dai gwamnan babban bankin ƙasar Iran Muhammad Riza Farzi ya ba da sanarwar cewa dukkanin kuɗaɗen ƙasar Iran wanda Amurka ta hana a taba su a bankunan Koriya ta Kudu an mai da su bankin Switzerland, inda daga can gwamnatin ƙasar Iran tana iya sayan duk abin da take buƙata da wa'annan kuɗaɗen, amma banda kayakin da Amurka ta hana a saya da su. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.